Da yawa mutane sun ga wannan faifan bidiyon na wannan matashin da ake kira Senior Man a kafafen sada zumunta, da ya bayyana cewar ɗaukacin matan Shuwa Arab kada a sake a aure su, domin kuwa mata ne da ba sa rabo da alaka da maza. Ko da kuwa sun yi aure, to tabbas ba sa raba alaka da maza, ma'ana mazajen dai da ba nasu ba. To amma da yawa mutane ba su ga faifan bidiyon da ya sake biyo baya akan wannan magana da ya ba. Bari ku ji abin da ya bayyana tun da farko a faifan bidiyonsa na farko.
Ko mata za su kare a duniya, kada ka sake ka aure Shuwa Arab, saboda sai ka yi masifar da na sani a rayuwarka. Saboda su bariki al'adarsu ne, ko suna da aure ko ba su da aure, su babu abin da suka sani sai abin duniya, sai kuɗi. Su ba su san menene soyayya ba. Saboda haka ba sa kallon ka a matsayin wai dan adam ko kuma wani wanda za ku yi rayuwa tare, a'a, suna kallon ka ne a matsayin
Bayan fitar waɗannan kalamai nasa ne da ya wallafa faifan bidiyon, tuni 'yan Shuwa, musamman ma mata, suka yi ca tare da raja a kansa, wanda kuma daga bisani ƙungiyar su ta ƙasa ta bakin sakataren ta ya fito ya yi bayani tare da jan kunne, ya kuma ba matashin Senior Man awanni 48 ya fito ya ƙaryata kansa ya kuma janye kalaman da ya yi akan matan Shuwa Arab. Idan ba haka ba, to fa lalle za su gurfanar da shi a gaban kotu.
My name is Said Isam Bagama. I'm the General Secretary of Shuwa Arab Councils of Chiefs in Nigeria. My attention has been drawn to a viral video of a young man called Senior who came out to criticize Shuwa Arabs in Nigeria by stating that nobody should marry Shuwa Arab ladies. I want to inform you, young man, that what you said is not true. And the Shuwa Arab community are not satisfied with it. And with this, we are giving you 48 hours to come out and tender an apology, a public apology, or else we'll be forced to meet at court.
Bayan sakataren, kamar yadda kuka ji, na ƙungiyar Shuwa Arab ta ƙasa ya yi magana, tuni Senior Man ya cire wancan faifan bidiyon daga shafinsa, ko da cewar tuni mutane sun ɗauke shi tare da ci gaba da yaɗa shi da tofa albarkatun bakin su mabambanta a kai. Amma Senior Man ya dawo tare da bayyana nadamarsa da kuma ba da haƙuri da tabbatarwa da duniya cewar ya yi kuskure, suɓutar harshe ya yi.
Assalamu alaikum. Ina son na yi amfani da wannan dama ne na bawa Shuwa Arab na duniya gaba ɗaya haƙuri dangane da bidiyon da na saki akan auren matansu wanda ba su ji daɗi ba. Ina so na ƙara baku haƙuri akan kuskuren da na ne muku jam'u. Duk da a kowace kabila akwai mutanen kirki, akwai mutanen da ba na kirki ba, amma na yi kuskure a bidiyon da na yi jam'u. To ina ƙara baku haƙuri akan kuskuren da na yi. Sannan Shuwa Arab da muke mu'amalaya na mutunci da ku da masoya da mutanen ma da ake zaman kirki kawai, ina ƙara baku haƙuri dangane da yanayin bidiyon da na saki, saboda na san dole ba za ku ji daɗi ba. Sannan bidiyon da ne ba wai akan kabilanci ba ne ko kuma akan wani abu, kawai dai na so ne bidiyo, to kuma a garin bidiyon sai ne tuntuɓen harshe, yes. Saboda haka ina ƙara baku haƙuri akan kuskuren da ne na yi muku jam'u. Karo na biyu dai ina ƙara bawa al'umma Shuwa Arab haƙuri dangane da abin da na faɗa na rashin kyautawa a gare ku. Ni kaina na riga na san na muku kuskure, to amma ba abin da zan iya faɗa sai dai in ƙara baku haƙuri, saboda kowace irin kabila ce a duniya aka faɗa abin da na faɗa, dole za ku ji babu daɗi. To saboda haka ina ƙara baku haƙuri. Ɗan adam ne ni, tara nake ban cika goma ba, saboda haka zan iya yin kuskure. To amma tunda na yi kuskure, na karɓi kuskuren da ne, ina baku haƙuri. Allah ya huci zuciyar.
Kalaman janye kalamansa na baya da yayi kenan akan matan Shuwa bayan wancan jan kunne da aka yi masa. Duk da cewar a hannu guda tuni wasu daga cikin maza da mata suke tabbatar da waccan halayya da ɗabi'a da ya ambata na yawaita alaka da maza da matan Shuwa suke yi kamar yadda ya faɗa a farko. Amma fa kun ji ya janye kalamansa. Wannan yana zuwa a daidai gabar da da yawa kalaman mutane da dama, mata da maza, da ayyukansu a kafafen sada zumunta yake ci gaba da gurfanar da su a gaban kotu da kuma kaiwa ga zuwa gidan ajiya da gyaran hali. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.